Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana sha'awar siyan ɗan wasan gaban Tottenham Harry Kane a ƙarshen kakar wasa ta bana, lokacin da kwantiragin ɗan wasan ya rage shekara guda ya ƙare, kamar yadda Todd Fichajes ta bayyana. A wani labarin ma dai, Atletico Madrid na son ɗauko ɗan wasan gaban Barcelona Memphis Depay domin maye gurbin Joao Felix, ɗan wasan da zai tafi Chelsea a matsayin aro. Tattaunawa tsakanin Barcelona da Atletico Madrid za a yi ta a wannan makon, kamar yadda ɗan jaridar na Romano ya bayyana. A wani labarin ma dai, Newcastle United ta yi tayi na baka a kan ɗan wasan Dortmund Youssoufa Moukoko. Ta yi masa tayin Euro miliyan 30 da ƙarin Euro miliyan 9 a shekara a matsayin albashinsa. Sai dai ɗan wasan yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ta Borussia Dortmund har zuwa aƙalla ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda ɗan jaridan nan Baga BJ ya bayyana. Wani rahoto da ke fitowa yanzu yanzun nan ya bayyana cewa kulob ɗin Al Nassr na Saudiya yana son ɗaukar ɗan wasan tsakiya Sergio Busquets, wanda kwantiraginsa da ƙungiyar Barcelona zai ƙare a ƙarshen kakar wasa. Jaridar ESPN ce ta bayyana. A wani labarin ma dai, matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atletico Madrid Joao Felix zai sauka a London domin kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin aro. An bayyana cewa kulob ɗin na Premier League zai kammala ɗaukar matashin ɗan wasan har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana a matsayin aron. Haka zalika, kulob ɗin zai ɗauke shi ba tare da zaɓin siye ba a ƙarshen kakar wasa, kamar yadda ɗan jaridan nan Mati Morato ya bayyana. A wani labarin ma dai, ya bayyana cewa bayan ya lashe gasar cin kofin duniya, Lionel Messi yana son ya ci gaba da taka leda a yankin Turai. Kuma dalilinsa na amincewa da ya sabunta kwantiraginsa da PSG shine domin ya lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai da ƙungiyar. Lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai na gaba ga Messi zai zama babban abin farin cikinsa kuma abin sha'awarsa, kamar yadda ɗan jaridan nan Dani Lopez ya wallafa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City ta shirya saka ɗan wasanta Kalvin Phillips a cikin yarjejeniyar siyan ɗan wasan tsakiyar West Ham United Declan Rice. A cewar rahoton, Manchester City na son saka ɗan wasan tsakiyar nata domin rage zunzurutun kuɗin da West Ham ke nema a kan Rice. A cewar jaridar Football Insider. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yanke shawarar sauraron tayin 'yan wasanta Ferran Torres, Ansu Fati, Raphinha, kamar yadda gidan talabijin ɗin nan na Chiringuito TV ya bayyana. A wani labari da ya baibaye kafafen sada zumunta, Shakhtar Donetsk da Arsenal suna gab da cimma yarjejeniya kan siyan ɗan wasan gaban Ukraine Mykhailo Mudryk. Tuni ɗan wasan ya amince da yarjejeniyar ƙashin kansa da ƙungiyar ta Gunners, kulab ɗin da ya kasance mafarkinsa. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na son sake ɗaukar tsohon ɗan wasan makarantar horar da yaranta Alejandro Garnacho, amma da wuya ƙungiyar Manchester United ta bar matashin ɗan wasan ya tafi bayan da har kawo yanzu bata sabunta kwantiraginsa ba, kamar yadda jaridar Fichajes ta bayyana.
A cewar ɗan jaridar nan Fabrizio Romano, Manchester United ta cimma yarjejeniya ta baki don siyan ɗan wasa Wout Weghorst. An fahimci yarjejeniyar za ta kai kusan euro miliyan 3 ga Besiktas, sannan ɗan wasan zai koma Manchester United a matsayin aro daga Burnley. Matakin ƙarshe da ake buƙata a yarjejeniyar shine ƙungiyarsa ta Besiktas za ta amince da yarjejeniyar ne kawai idan ta sami ɗan wasan da zai maye gurbinsa. Tun bisani dai an cimma yarjejeniyar sharuɗan sirri tsakanin Manchester United da ɗan wasan, kamar yadda Romano ɗin ya bayyana.